Assalamu alaikum, sunana Dr. Abubakar Abdullah, ni malami ne a jami'ar jihar Kaduna, Kaduna State University kenan, kuma ina ƙarƙashin department ɗin economics, a tattali da tsimi. To, muna duka al'umman musulmi na Kaduna, Najeriya da duniya gabaki ɗaya barka da sallah. Allah maimaita mana, Allah sada mu da alkhairinta. Sannan kuma Allah ya karɓa addu'o'inmu da ibadunmu da muka yi na azumi da muka yi har baya, kuma Allah ta sa mu ci gaba da samun nasara a rayuwarmu gabaki ɗaya. Shi aka ce Hausawa suna wata magana, karin magana, suka ce sallah ta wuce an bar wawa da bashi. Abinda ake nufi cewa kar kai abinda ka yi daidai iya abinda za ka iya yi, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi ana wannan bukukunan sallah, kar a je a yi abin da za a dinga tada zaune tsaye, a dinga yin abubuwan da zai tada wa mutane hankali, ko kuma a yi abin da daga baya za a yi da na sani. So duk abin da ya kamata za a yi nadama daga baya in an yi shi, a guje shi. Sannan kuma mutane su san yadda za su yi su tattala ɗan abubuwan da suke da shi, ɗan tsimi kaɗan, wanda bayan sallah in ta wuce rayuwa za ta. Abin da zan faɗi ga bayan sallah shine, na ɗaya dai, a matsayina na malamin makaranta, za a dawo makaranta, duk makarantu za su buɗe. So mutane, ɗalibai su shirya da dawowa makaranta, kuma a damƙe dantsa za a ci gaba da karatu don za a yi da wannan. Sannan kuma kasuwanci da wanda suke yin kasuwa da ma'aikata, duk kowa za a koma. Saboda haka ɗan hutun da aka samu, za a zo a koma aiki, mutane su shirya. To kuma wani ɓangare, ni ne mai technical assistant ne na gwamna kan ɓangaren budget da planning. Na san cewa gwamnati tana da shirye-shirye da yawa ga talakawan jihar Kaduna. Insha Allahu shi ma zai zo ya ci gaba, don mun san har an fara ba da wannan tallafin na ɗan agaji. Sannan kuma akwai plans da yawa da ake da shi ga talakan jihar Kaduna. Insha Allahu zai ɗan samu sassauci, kuma zai samu abin da zai amfana da shi, wanda kuma rayuwar shi za ta ɗan ƙaru. Sannan kuma mun san gwamnan mu mutum ne mai tausayin talaka. Idan kuna da wani abin da mu kuke gani zai kawo ci gaba da wasu abubuwa, shi kunnen shi a buɗe yake, yana saurara. Idan an kawo proposal ta gari ce, shi he will key into it. So shi ne abubuwan. Saboda haka dukkanmu ya kamata mu haɗu mu tallafa wa jihar mu gabaki ɗaya, mu ga yadda za mu gudu tare, mu tsira tare don ci gaban jihar mu gabaki ɗaya. To, gaisuwa ta musamman, ina so zan miƙa gaisuwa na da gwamnan mu, Distinguished Senator Uba Sani, sannan ubangidana na musamman Honorable Monrovia, Distinguished Honorable Monrovia, da abokanai na na arziki da yawa wanda ba zan iya faɗo iyakansu ba, saboda duk inda na tafi muna da mutane da yawa ma abokan arziki. Muna da su kamar su Nuhu Margi, in ka zo ba da ko kusan kowa ma ne abokanai na ne, ɗan uwana ne, ƙannena ne, duk tare muka taso. Wannan kenan. Haka in ka zo jami'an ma, kusan kowa abokin arziki ne da shi nan. So saboda haka duka da yan uwana da abokan arziki duk su ma ina gaida su. Kuma ina miƙa saƙon gaisuwa na ga shugaban ubangidana, shi ma kuma shugaban jami'ar jihar Kaduna, Professor Abdullahi, shi ne Vice Chancellor na jihar Kaduna, kuma da rijistaran jihar Kaduna, Barista Samira. Duk ina gaida su, ina musu barka da sallah.